Utihi allazi anta sa'ilu. Idza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu falijjatuhu al-ma'ruf wa birru sahilu. To lokacin da kai sallama, zai fito yana tarakka da murmushi da dariya kamar kai ka kawo abin da ka zo karɓa. Idan ya rasa abin da zai baka sai ransa, zai iya ɗauko ran nasa ya baka, sai dai ka ce da Allah bata tun da ni ma ina da irinta. Sai wani baƙo ya zo, sai Annabi ya aika wa matansa an yi baƙo. Suka ce ai duk abin da za mu raba yau mun raba, ruwa kaɗai rage a gidan nan. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce cikin ku sahabbai wa zai ɗauki baƙon nan ya tafi da shi gidansa? Sai wani mutum Abu wato Abu Talha al-Ansari ya ce a bani shi ya Rasulullah in tafi da shi gidana. Ya tafi da shi zuwa ga matarsa, sai ya ce wa matar ga baƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da zaki iya na karamci ki wa baƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wallahi mu ma yau duk abin gidanmu ya ƙare saboda kyauta da alheri, abin da ya rage wanda zan dafa wa yara. Sai ce ina, ai su ma yaran ba za su ci ba, je kiki dafa abincin, ki kashe fitila, ki kwantar da yaran su yi bacci, idan suka buƙaci abinci ki dinga lallashin su har gari ya waye, su ma za su kwana ba su ci ba. Sai ta je ta dafa abinci, ta kashe fitila, ta kwantar da yara, sai ta zo ta aje abincin a tsakanin shi mai gidan da baƙon. Dama abincin kaɗan ne, in baƙon ya ci ba zai isa mai gidan ba, in mai gidan ya ci ba zai isa baƙon ba, in sun ci su biyu ba wanda zai ƙoshi. Sai ce aje abincin a tsakaninmu. Wannan a gida yake gaya mata, in kin zo ki aje abincin a tsakaninmu ni da baƙon, sai ki bi ta wajen fitila kamar za ki gyara fitila, sai ki kashe ta. Dama fitila ce a ci balbal. In kika kashe sai ki ce mu ci gaba da cin abincin a duhu kafin ki kunno fitilar. In kika je sai ki zaman ki, ni kuma zan masa bismillah a cikin duhu, ai dai ba zai ga mai ci ba, shi kaɗai zai ta cin abinci har ya ƙoshi. Aka kashe fitila, wato ainihin baƙo ya ɗauka shi da mai gida suke ci, ashe mai gida zura masa ido ya a duhu, baƙo kaɗai ke cin abinci. Ya ci abincinsa ya ƙoshi, ya samu guri ya kwanta. Da gari ya waye, ya kama hannun baƙonsa ya mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ci aka yi dama a bashi gurin kwana kawai, a dawo da shi da safe. Sai suna zuwa sai Annabi ya ce dhahika rabbukuma ajiba rabbukum mimma sana'tum laylata. Allah ya saukan min da wahayi, ya gaya min abin da kai wa baƙonka jiya. Baƙon fa bai san me aka yi masa ba, bai gaya wa kowa a duniya ba, ba wanda ya san wannan plan ɗin daga shi sai matarsa. Sai ya ce jiya abin da kai wa baƙon nan nawa Allah ya sanar mun, kuma ya yi mamaki, kuma ya yi murmushi, kuma ya yarda da kai. Baƙon ya ce me aka yi? Shi dai ya san kawai an bashi abinci, wannan kuma dama abu ne an saba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka san me suka shirya ba. A lokacin da ka sauka gidan nan ba abincin da zai ishe ka, ya ishi mai gidan, ya ishi yaran gidan, ya ishi mai gidan. Dabara suka yi ma ‘ya'yansu suna jin yunwa, suka kwantar da su suka yi bacci. Mai gidan na jin yunwa ya haƙura, matar tana jin yunwa ta haƙura, kai kaɗai ne ka ci abinci jiya a gidan. Shi sa Allah ya sauka min da aya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita junansu ko da suna da buƙata. Daga Abi Hassan al-Abdaki yake cewa wata tafiya ta ritsa mutane guda 35 a cikin wata.